أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Ya kamata a cire wancan lasifikan mai magana ce haka.
فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كسنا بالمختار من كل المختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادة الأقياس، وبعد. وأرسلناه ko?
نعم.
To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa shi annabi Yunusa, wa arsalnahu, sai Musa Allah muka aiko shi, ba da zalika, bayan wato kihi ya jeho shi akan tudu nan gehen ruwa, domin kada ya ruhe shi, sannan kuma barewa ta shatar da shi har ya kai haddin da aka yaye shi. To da ya tashi da ƙarfi, Allah ya aiko gara ta cinye wannan dumin kadan. Da ta cinye wannan dumin kada, zahin rana ya buge shi, ya firgita ya tashi. Allah tabaraka wa ta'ala ke ce, ah, ya kai wato ya ka nabiyu na, ya za a ce yanzu zahin rana ya buge ka, ka firgita ka tashi firgice, alhali ga mutane wajen 100,000 wato ya ka za su halaka, baka firgita don wannan ba? To har yanzu waɗannan mutanen da kawo gudu su, mun ƙara aika ka aike na biyu zuwa gare su, kana manzo gare su. Ka ƙablihi, kamar yadda ya zan wato an aike shi tun kafin wannan wato ya kame halakawar da ya yi, haka nan mun aike ka ila ƙaumi Nuniyu, zuwa ga mutanen Ninuwi, min arlal Musali, daga ƙasar Musali, ila miyata alfin, mun aike shi zuwa ga mutum 100,000. Au wannan au ɗin ita ce mun ƙadi'a, tana da ma'anar bal. Bal yazidu, kaga ga nassin Qur'ani ya kawo wannan ta zo, ita ce ake cewa an mun ƙadi'a, tana da fasarar bal. Ba haka ba, ga mutum 100,000 muka aiko shi ba, ko kuma dai wato daddadawa ga mutum 1000. Arsalahu Allah, wa Allah ya aiko shi ilal Mausali, zuwa ga Mausali, qaryatun, alƙarya ce, min qaral Iraki, daga cikin alƙaryoyi na birnin Iraki, Bininuwi, can birnin Nuyi, baladun fiha, gari ne wanda yake cikin Iraki. Da ya je, lokacin da shi annabi Yunus ya je wannan kira na biyu, kaga kira na farko an buga wuta, an buga wuta, rashin gaskantawa da ba su yi ba, kyaccewar da ya masu, ya ce su saurari azaba za ta sauka daga nan kwana 3 har zuwa kwana 40. Daga nan su kuma suka tuba bayan sun ga alamun azaba ya to ya zo. Shi kuma saboda ya san al'adar mutanensu, duk wanda ya musu ƙarya kashe shi suke. Dalilin haka ne wato ya kasa ya shiri, ya yi ishtihadi nashi. Shi ishtihadi na malamai gaskiya ne. Malami ya yi ishtihadi, ya yi istinbadi, ya hitar da to hukunci a cikin ayar Qur'ani ko kuma hadisi, wannan gaskiya ne. To ga nashi ijtihadi shi annabi sai ya ga to lallai bari ya yi hijira, ya ƙaurace mu mutanen nan, a kan shi ya ga ya bi hukuncin Allah, saboda lallai mutanen nan kashe su za su yi. To ashe ijtihadin nashi ya ka sai kuma Allah ya sa sai ya zan ya faɗi.
Ashe nan wato hilafar aula ne. To hilafar aula shi ne wato ya ka ulul azumi suke haihuwa bisa akan shi. Rashin hawa ne sai a ce sun zazari sun faɗi. Shi ne daga nan sai Allah ya zarge shi akan haka. Fa amana bihi mi'atu alfin, mutum 100,000 suka gaskanta da shi, wa 20,000 da 20,000, aw 30,000, ko mutum 100,000 da dubu wato 30 su ne suka gaskanta da shi, aw 70,000, ko mutum 170,000 su ne suka gaskanta da shi. Fa amanu, dukkan waɗannan jama'an Annabi Yunus suka gaskanta da Annabi Yunus, wa ma ja'ahum, da abin da ya zo masu da shi, wa ma amarahum, da duk irin wato ya ka abin da ya hore su ya ka da shi, suka zan sun sallama sun bi shi. To mu ko daga nan in ji Allah yake cewa fa matta'anahum, sai muka jiyar da su daɗi, ma'ana abqainahum, sai muka wanzantar da su mun ta'ila suna masu jin daɗi da malihun, da dukiyoyinsu, wato wa bi ma da ga duk irin abin da ke iyaka gare su, da duk irin abin da suka mallaka na nau'i da irin wato iyaka na noma da irin dabbobi da irin kowane irin abu. Allah ya ce muka wanzantar da su a cikin jin daɗin wannan abin, kamar dai wato iyaka mumini har kasuwa. Ilahinin har ya zuwa iyaka zamanin wato iyaka ƙarewar rayuwarsu. To ka ga yanzu wannan an gama magana iyaka Annabi Yunusa.
Na'am.
Ar-rasulu lokacin da ya zan wato an aiko shi na manzo, yana ta taƙaddama da mutanen Makka. Da yana ta taƙaddama da mutanen Makka, abu ya kai inda ya kai, sai da suka zama to iyaka sun kulle annabi wajen shekara 7 cikin dure wutsun Makka, ba shiga ba hita, ba shi annabi kaɗai ba, duk da jama'a shi. Suka zo suka sa hannu, ba a taimakonsu, ba a saida masu, ba a sayan aburinsu, ba a hudda komi wato iyaka da su, har sai dangin annabi sun ba da shi an kashe, sannan in suna son haka. Baban sai da na Aliyu shi a shugaba Makka, sai dai in mutum ya tashi taimakonsu sai can cikin dare zai zo ya ɗauki ko ɗan nama haka, ko ya ɗauki wato to ko ya ɗauki abinci ya ruga da gudu, yana kawo wurin ya jefa ya rugo da gudu don gada a gane shi. In aka gane shi wato ya za a hukunta shi. Haka aka yi cikin shekara wato ya sai da suka yi shekara 7, har sai da suka zan suna bin daji suna biɗan wato ya kwatan mushe da kuma wato sauran mushe wanda ya abin da suna ɓalla suna ci. Kadiba ya kara misali wanda ya ce yana son Allah, duk dangin annabi gaba ɗaya waɗanda suka goya mai baya haka aka kulle su. To ana nan sai annabi ya bada labari ya ce baba, ya ce ya kana takaddan nan da mutanen Makka suka sa hannu suka zan aka sa mana takunkumi, ba a hudda da mu, ba a sayayya to da mu, ba a saye gare mu, ba a saida mana, ba a ba mu wasati, komai ba a mana, duk wanda ya kurkure ya taimake mu ya kaga hukuncin da za a yi. To garado ta cinye takardar nan. Sai baban sai na Ali ya ce kai ɗan ƙanina, kak ka zo ka yi mana ƙarya, duk ni mutumin Makka kowa ban jin tsoro ka sani, ko da ka gama nan iyaka an kulle iyaka abin nan, ba wani jin tsoron su nake ji ba. Zan tashi in tafi haccan wurin wato iyaka hukuma ta Makka ɗin, ba wanda nake jin tsoro, duk su Abu Jahil ba ruwana da su. In sa a buɗe mana ɗakin, in aka buɗe mana Ka'aba, in na ga gaskiya kake, to za mu zo nan cikin duwar wutsun nan na Makka, kogon nan na Makka, yadda aka kulle mu sai dai mu tabbata mu mutu har abada. In kau kai man ƙarya, ya ce lallai baba da sunana da sunan Allah shi kaɗai ne gara bata ce ba, amma duk wani abu gara ta ce shi. Ya ce an gama. To su kuma Qurayshawa can cikin danginsu sun tsara yadda za su zo su warware wannan takunkumi. Ba sun tsara sun yi mitin, an je za a shiga mitin ɗin, sai ga babu sai da nan Aliyu ya kawo zuwa faɗo su fara. Sai Abu Jahil ya ce dama mun ce ko dai ku kawo Muhammad mu kashe, Ko kuma mu ku cin wani ci kai ruhe mana baki. Ba nan ta kawo mana ba. Amma za a kawo mana takardun nan wanda aka sa cikin Ka'aba aka rataye. Wani abu nake biɗa gare su, in na ga gaskiyar wani abu, to duk abin da za ku yi mana iyaka kun daɗe, ba mu ba da shi. In ka ban ga abin da nake so ba iyaka ni da kaina zan ba ku shi ku kashe. Don na san ƙarya yi mana. Ana ɗauko takardun sai gashi duk inda wani rubutu yake gara ta canye. Amma daga sunan Allah sai sunan Annabi kaɗai ne ba me ba ta canye ba. To dama an kai ƙarshen warware iyaka wannan mitin. Daga nan aka sako su iyaka suka dawo mai gari. Bayan da an dawo gari a Rasulu sai baban Sayyidina Ali ya kare su. Sai Hadiza iyaka kuma ta rasu. Sai bala'i dama su biyu kaɗai ke taimaka ma Annabi. Hadiza saboda taimakon Annabi ya kawo mace ce wadda ta shahara da kuɗi, kowa ya santa, amma sai da ta koma zero wajen taimaka mai. Ga baban Sayyidina Ali ya kare su. Kaga Makka ba kingin wanda zai mi. Sai Annabi ya tashi ya ce ya ka bari in tashi in hita in je Ɗa'ifa. In na je Ɗa'ifa yana yiwa ƙila in samu mutum guda wanda zai garganta da ni. To zuwa Annabi Ɗa'ifa, to shi ne kaji wato ya kayan mai shi zai kawo bayani. Shi lamma raja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min Ɗa'if. Sadda wato Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga Ɗa'ifa. Wa azuhu, su ko mutanen Ɗa'ifa suka cutar da Annabi gaya cutarwa. Ramuhu bil hijarati, suka jajjehe shi wato da duwar watsu. Hatta qadamahu, har sai da ƙahon Annabi dan yadda da jini ko ina jini ne ya ka yake ta zuba. Walaysa ma'ahu illa Zaid ibn Harisa. Kowa ba shi tare da shi sai dai Zaid ibn Harisa. Yaqihin ramya. To shi Zaid ibn Harisa shine ya kama zan Allah ya biɗe shi ya raka shi Ɗa'ifa. To shine in an jeho Annabi sai suka tara yara wawaye. Suka ce wai kai ka ji shi, wai Allah ya aiko shi. Da ya ɗaga ƙafa guda ku je ƙafa guda. Da ya ɗaga ƙafa guda ku je ƙafa guda. An tara samari majiya ƙarhi baligai. Ya ka gani ba an tara hauka ba. Kuma wato ya ka mutanen gari sun ɗaure musu gindi sun ce ya ka su yi. In an fallo Annabi da jifa sai ya ka Zaid ibn Harisa ya tare wata. Wata ta samai, wata ta kuce, duk ƙafafun Annabi ya ka suka yi jina-jina. Kai hatta ugumi alai har aka somar da Annabi ya ka Annabi bai san inda yake ba. Walam yush'ir, Annabi bai san halin da yake ciki ba, su haɗu su tashi, su haɗu su tashi da shi da Zaidu. Zaidu wato ya kai bin Harisa yana riƙa mai yana jan su suna faɗi suna tuntsuru suna faɗuwa. Jifa ake ta yi da yihu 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 kashi. Suka turo kare, kare suna ish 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 suna bi ne. Haka dai wato ya kai ya kai ga Annabi. To ce wadda aka yi walam yush'ir ya kai gaya matuƙar bai sani ba. Illa wa huwa bi qarnir su'alib. Haffa ce Annabi sai gashi nan take ga qarnur su'alib. Qarnur su'alib wani ƙauye ne kusa da Makka yake. Bai san sadda ya kawo nan ba. Qaribin min Makka ta kusa daga Makka. Daga nan nan ne jalasa hunalika, Annabi ya zauna cananka. Malakun, sai mala'iki wato fatahu sai zo mai hunalika. Sai ga mala'ikun wato aka shabaini. Mala'ika Jibril ya fara zuwa mai. To mala'ikin nan da ya zo ce ya kai ya Rasulullah. Anta kan ma san ma ka rabbak. Abinda nake so, akwai wani dutse wato gabar da Ɗa'ifa, akwai wani dutse kuma yamma ga Ɗa'ifa. Manya manyan duwatsu ne. Ya ce ya Rasulullah, mutanen nan shaidannu zan maka maganinsu. Allah ne kuma ya sani, ba wai ra'ayina ba ne, don ka san wato umarni ne na Allah. Zan riƙo wannan dutse, in riƙo wannan dutse, in jawo su in haɗe su iyaka a mace waɗannan mutane iyaka a kai ma ƙarshen musibarsu. An ce kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai wannan ne ban ko gano wani abu akai man ba. Ba komai ba ne wannan akai man.
Ni da nake buƙatar iyaka waɗannan mutane Allah ya raya su, haƙƙin su ban samu mutum guda daga cikinsu ba, cikin wato ɗiyansu in samu mutum guda wanda zai bi Allah. To in ka sa dutse da kuma da kuma ka nanake su ka make su, in haka zai ta samu? Haka bai ba. To yanzu mu diba mu gani, wannan iyaka shine Allah yake cewa laqad kana lakum wato iyaka uswatun hasanatun fi rasulillah. Dan abu kaɗan iyaka, alal misali ka zo ka riƙe mutum iyaka sai ka ce kwalta ta ɗaya farin sutura, kuma a ce wai kai mumini ne, wai kai a ce kai musulmi ne. Duk wanda ke riƙon mutum bai shiga aljanna. Wanda ake mai abu ya riƙe mutum iyaka cikin zuciyar shi har abada bai shiga aljanna, ko uban wane ne. Domin bai yarda da Allah ba ko bai gani iyaka Allah. Fa atahu malakun, mala'iki sai zo wa qala lahu, sai ya ce gare shi: ana malakul jabal, ni ne wato mala'ikin dutse, duk duwar watsu gaba ɗaya wato ya ka umarnin su ga hannuna suke, tasarrufa ɗin su ga hannuna suke, komi nasu wato ga hannuna suke. In wato duk tasarrufin da za a yi ni zan yi tasarrufin. Yana faɗa ma annabi. I'zan li, annabi yi izini gare ni, adbaqa alaihim al-akhshabaini, in jawo akhshabaini wato ya ka liƙe su, shine adbaqu. Yi mai izini in haka. Jabalaini dutse guda biyu ne, ahaduhuma bi sharqi Da'if, ɗayansu yana gabacin Da'if, wal akhar bi garbi Da'if, ɗayan na daban kuma yana yammacin wato Da'if. Ajma'u, zan tara bainahuma tsakaninsu, fa yahliku, su halaka. Mai yi mana izini ya ka rasulu musu haka. Qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya ce kai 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 kai, la la la, ban hore ka ba, ban yi izini ba, ban ce ba. Kadiba wasu annan sadda iyaka rasulu din wanda aka yi ma haka iyaka ya ɗan harhaɗo ga suman da ya yi. Amma kuma ya ce iyaka haka, kuma sa'an nan wannan halin iyaka ba a kai haddin da za a kai a motso hushin annabi ba. Shi ne sa duk ba annabi da waliyi wanda ke siffanta su da hushi to ya yi ridda. Suna dai da gira. Abin da ake ce mu gira, a taɓa Allah ko a taɓa gaskiya kaga sun zaburo da faɗa. Amma mutuƙillin kansu a taɓa su su yi hushi duk nafsu ɗinsu to ba su yi. Kamar yadda Annabi Musa duk wanda ya ce iyaka yana da hushi to ya ridda. Annabi yana daga cikin ulul azami. In hadda Annabi Musa yana yin ridda da lalle Allah bai rubuta shi cikin ulul azami. Kai maƙamin ulul azami iyaka alal misali wato iyaka banza ba ta rogo. Duk tare da haka sai wato iyaka rasulu sai kam Allahumma ihdi qaumi, Allahumma ihdi qaumi, Allah shiryatar da mutane na, Allah shiryatar da mutane na, fa innahum la ya'lamun. Ai su ba su sani ba, su ba su san martaba ta, ba su san muƙami na ba, ba su gane ni nan matsayin manzo ne nake a kansu ba, ba su gane ni mahallin rahama ne a kansu ba, ba su gane ni ne wato iyaka siratal mustaqim ba, ba su san in wato sun sake ni sun yi hasarar duniya da lahira, ba su san in sun kama ni ba sun yi hasarar duniya da lahira. Saboda ba su san wannan ba, ni ko ba zan yarda a riƙe su da laifi ba. Ya Allah shiryatar da mutane na. Afa anhum, annabi bai riƙo a kansu ba. Kaga bai riƙo ba. Allah yana mana wani irin tireni wato ya ka muna zama tare da mutane. Allah yana cewa wato ya ka alal misali khuzul afwa. Ka lizimci rashin riƙo duk abubuwan da ake maka ya ka kwata-kwata ka lizimci rashin riƙo. Kar kai riƙo ga duk abin da aka yi. Kuma ya kawo ya ce ya kawo misali wasfa. Ka baddale duk irin abin da ake ma. Kakka nuna wato ya ka wani na san yadda kake da ni. Ko ko ya ka nuna mutane ni fa na gane tsakaninku da ni. Baddale wato ya ka koma wawa sakare baka fahimci abin da ake ma ba. Wata kuma cewa dan ana jahili. Sannan kuma wato ya ka ka bar kulawa ga lamarin waɗanda suka jahilci martabarka da matsayinka da wato aka ce kana hasala kana komi. Koma ga Allah. Ka sakan ma Allah komi. Sannan kuma ka ga abin daga Allah yake. Wai Allah na nuna mana tireni wato ya ka muddin kana komawa ga asbabu to baka hita.
Inda mahitarka take, ka bar ma Allah, ka sakan ma Allah, ka koma ga Allah, nan ne mahitarka take ala kulli halin min alhalati. To duk tare da haka, walam yaktafi bil afwi i'tizarun anhum, karɓar uzuri daga gare su bai isu ba, bil afwi da yi rashin riƙo a kansu. In ka ji an ce afau, rashin riƙo, mutum ya laihi amma me ba a riƙe abin da to yi ba, shi ne ake ce ya me. Shi ne sa kake jin mai lauri yana cewa wa'ufi amma ya asu. Ba a yi riƙo ba ga duk irin abin da ya zan yana yawuyatuwa, wanda yake iyaka ko najasa ko hadasi ko habasi, ka fidda shi ga badaniya ko iyaka ga makanin ka ko iyaka ga suturarka tana wuyatuwa, to ba a yi riƙo ba ga waɗannan iyaka abubuwan, sai kai ta ibada da irin waɗannan abin. Gashi alhali ba a yadda ba in kana da ikon gusar da su ka kai sallah da su. Har yanzu sai ya ce annahum la ya'lamun. Bayan wancan sai ya ce aka ai su ba su sani ba ne, inda sun sani ina za su yi man haka ba su yi. Wala mai katabi haza, annabi bai isu ba da wannan ba, da'a lahum bil hidaya. Kuma duk tare da haka, bayan bai riƙo a kansu ba, duk bai isu ba, bayan ya ce ba su sani ba, sai koma ya addu'a kansu da hidaya. Yanzu saboda Allah, kai ka yi koyi iyaka da annabi, wani ya cuce ka iyaka alal misali, bayan ya cuce ka ba kai riƙo ga cutan nan da ya ma ba, bayan ba kai riƙo ga cutan nan da ya ma ba, wato ka yanki uzuri ka ce lallai iyaka don bai sani ba shine yasa haka, ko bayan haka kai ta roƙon Allah, Allah shiryatar da shi. Ko kuma ka roƙi Allah, Allah gafarta mai. To kuma gashi iyaka Allah ya ce iyaka da shi za mu koyi. A lura da addini yadda za a fahimci iyaka addini, gar ya zo iyaka a saki hanya ba amin ba. To fa jalasa, sai annabi daga nan sai ya zauna. Kaga ya kai mahalli wanda yake ya kame inda shaidannun nan ba za su zo su zo mai da izaya ba. Don ya kai kusa da Makka, sai ya zauna. Ana nan gilmanu bayu guda biyu fata sai zo ma annabi. Yas'auna, suna ta yin aiki fi bustanin Ali Abdul Yalili, ga gona wato jama'a Abdul Yalili, nan suke ta aiki wannan bayo. Sai suka zo ma annabi shay'in min al-khubuz, da wani abu na masa. Sai suka ba annabi masan nan. Fasara, sai annabi ya koma ya akulu, yana cin masa. To sanda zai ci, faƙala, sai ce bismillahi, ya ɗiba ci. Sai bawan ne ya kama da ajabi. Ya ce wannan mutum ina ya san bismillahi? Nan wa ƙasar jahiliya ce. Makka duk ƙasar jahiliya ce, ba a san komai, ya kai jahilai ne. Yau ga mutum ya kai ya zo yana zai ci abinci yana cewa bismillahi. Har ya kai ya kasa natsuwa, sai da ya tambayi annabi. Ya ce kai wacce ma iyaka ya faɗa ma wannan kalma? Algulamu, wannan yaron nan, kaga don ya nuna ma ar wannan ta hadiya ce. Wannan bawan nan ƙara sai ce, ah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ajaban. Ya mamaki. Ismullah fi ardil jahiliya. Sunan Allah kake ji a cikin ƙasar jahiliya? Mai ka, amma dai Allah abin mamaki ne. To saboda wancan lokacin, in ba wajen Rum ba, wanda ake cin Vatican yanzu, sai Palestine, sai Madina, da kuma Yahudawa wanda suka zo suka taso suka zo nan Madina saboda mi? Wato in annabin ƙarshen zamani ya hijira ya zo nan, to da annabin ƙarshen zamani ya hijira wato ya kai zo nan, don su haɗu da shi, wato ya kai don su sallama mai, nan ake samu za a ji wannan kalima. Amma in ba wancan ƙasar sai ba, duk inda ka kewaye ga duniya ba ka samu wannan kalma ta bismillahi. Amma yau ga alfarman iyaka annabi iyaka duk ƙasar kafirai gaba ɗaya kana jin wannan kalma. In ji wannan bawan yake faɗi haka. Sai ya ce ma annabi, kai, min aina laka an tazkurallah? Ta ina wato ya ka gare ka har da za ka ambaci Allah? Faɗa min da Allah yadda ka san Allah kai. Wai annabi yake faɗa maka. Shi al'ajabi yake yi.
Ba abin mamaki ba ne aka ku yadda kaga ƙasar Falasɗinu, sai kuma Madina. Ita Madina abin da yasa za a ji a ce bismillah ga wancan lokacin. Duk Yahudu suna da tarihi, annabin ƙarshen zamani zai yi hijira daga Makka ya zo Madina ya zauna. Su ko sai su zo hijira, sai su taso su zo nan Madina don jiran in annabin ƙarshen zamani ya zo su gaskata shi. To nan kaɗai ake samun wannan kalma. Sai ya tambayi annabi wannan abin nan. Qala lahu rasul, sai manzo shi sallallahu alaihi wasallam: To kai da kake tambayo na wannan kalima, wa anta min aina? Kai ko ina tambayan ka, kai daga wace ƙasa kake, daga ina kake kai da kake tambayo na wannan kalma? Qala, sai ya ce ana min ahli Niniwi. Ya ce a ni da kake gani na nan, ni ina daga cikin mutanen birnin Niniwi. Don an ji wannan kalma gare ni aka kaga ba abin mamaki ba ne, domin can ne Allah ya aiko mana to ya ka da manzo ana ce mai Yunusa. To wannan jan kalmar gare mu ya ka ana mamaki. Ƙala, sai annabi ta ƙaryatu aki Yunusa, alƙaryar ɗan uwana Yunusa, can kake yanzu kai tun daga can kake, in ji annabi yana ce haka. Ƙala, shi ko sai ce ayu qarabatun bainaka wa bain Yunus? Kai tsaya da Allah ne kuma aje ni. Annabi ya ƙara zo mai da wani babban abu. Ina ne wato zumuntaka ka ta tabbata tsakaninka da tsakanin Yunusa? Sai ka faɗa mana kai da kake cewa iyaka mai ɗan uwanka Yunusa. Kai wace ina ne iyaka za ka zan har kana da zumuntaka da annabi Yunusa ta wani gehe? Faɗa mana in ji. Ala, sai annabi ya ce huwa nabiyullahi wa ana nabiyullahi. Kai ni da kake ganin ne, shi Yunus ba annabin Allah ne. To ce wanda ya yi Yunus ba annabin Allah ne, sai ya firgita. To ya za a yi wannan bawan Allah sai shi ba annabin Allah ne? Ya ce kuma ni ba annabin Allah ne. Fa kabba al-gulam. Kaga zo ya zo mai wato an wannan ta hadiya ce. Wannan bawan ne ya kasa wu kame annabi ke annabi ya rungumai sosai. Ya ce wallahi na gazganta da kai kuma na yi imani da kai. Ka ji tsintuwa. Ga annabi ya je wani gari ya kasu ji haɗe suke za su kashe kuma suka cinno mai kare. Ya kabaru kadamaihi, yana ta sumbantan ƙawahun shi guda biyu. Hatta ja a sayyidu, har sai da shugaban shi zo, sayyidi ne zo. Ya ce kai, yaushe ya kawo mana aikin gona za ka zo ka ɓata mana aikin gona? Ya ƙudu sai sayyidi yana ce ah har rajulu, yanzu wannan mutum nan take saharka ya kwance ka fi asarai wakatin, a cikin mahi gaggawa lokaci ya kaya ya kwalce ka, ya sai ce mana ka tashi ka koma gona. Yana ce shi haka. To shi kuma ya ka ar-rasulu da ka gaskanta da shi ya ka nan take annabi yana taɓa ya ka ƙarshe shi duk abin da ke wato ya ka mai cikin shi ya ka yayi aka zuba mashi wato imani. Shi wannan kaga iyaka ya samu arziki azaliya, iyaka ya riga ya. To hazihi, in ji maulanmu ya ce wannan ƙisatu Yunusa shi ne ƙisar Yunusa. Amma katamaha bi salami. Wannan ƙisar shi Allah bai cika ta bi salami, wato ya kai ce wa salamu ala Yunusa, bai ce haka ba. To wa salamin ɗin nan duk cikin halitta Allah, daga cikin halittar Allah har mala'ika baka taɓa jin Allah ce assalamu alaika ba. In ba wato ɗan adam ba. Shi kawo ɗan adam don shi ke ɗauke da amanatullah wadda iyaka Allah ya gita wannan amana tashi ta kowace nau'in halitta sun fi tsoro ba su ɗauke ta ba. Annabi Adamu ɗaya ya ɗauke ta. To babanka ya ɗauko amana, kana zagi ne ka ce bai daidai ba. To ya ɗauko mana to amanan nan iyaka abin da ake so. Ga yanzu duk al'umma iyaka ar-rasulu in ka tambaye suka ce duk Allah wake komi zai yanke ma ce Allah. Da alheri da sheri wake saukar da shi komi da komi in ka taƙaice shi ka taƙaƙe shi in dai ɗan adam ne, in dai Muhammadi ne ko jahili ne sai ka ja ce Allah.
To ka tsaya haka nan. Allah shi ke bayyanar da komi da sheri da alheri da komi, ka tsaya haka nan kuma ka tsaka abin nan, haka ake so. To wannan shine amana. In ka riƙe ta haka, to ka kai matsayin sallim, wato ka kai matsayin salamatu. Nan ne Allah zai ce assalamu alaika. Allah sai ya jinjina ma. An gane ko? A saboda haka abu hasada, abu hikidu, abu bugudu, amralul qulubi, duk mai yin su ya ka alal misali, mai zunuban zahiri ya hi shi sauƙi akan zunuban baɗini. Waɗannan wato ya ka su ake son iyaka wato ya ka zuciyarmu su tsaya lafiyayyi fes, daga nan har mu kai wato ya ka koyi da bayan Allah, har wato ya ka mai tare da su. Kama kana ya katumu da alƙisasu, kamar yadda Allah zai na cikin kissosi sai ka ji ya ce wasalamu ala wani, wasalamu ala wani, wasalamu ala wani, qabla Yunus, kafin Yunus, la'annahu dunahu, din shi Yunus wato ya ka bai kai su ba fil martabata, a cikin martaba. Wannan wanda kake jin yana faɗin wannan magana iyaka da misali, ƙwararren gwarzon wato ya ka sanin Ƙur'ani ne, domin abin da ke cikin wato lafazin aya ƙunshi su yake warwarewa, yake hituwa da su, amma bai sa baɗi ne ko guda. Ya ga dama wato yau tafsirin iyaka Ƙur'ani duk baɗini ne har ƙarshen shi, in ba ka ji wato gishiri ba ga baɗinin ba ka sanin komai, ba ka jin komai in ba baɗinin ba. Amma ka ga bai kawo baɗinin ba, sai dai zahirin abin da ke lafazin wato ya kame yake warwarewa duk mu hau a gare shi, mu aiki a kan shi iyaka don ya zan hanya gare mu zuwa ga Allah. Ha'ula'i ulul azami, waɗannan wato ya kasu ne ulul azami. Abinda ake so wato ya misali, sai ka hau wahala wadda wahala iyaka ta kai ma ka hau wato iyaka wahala saman wato ƙaho na tsinin barewa. Ko da za a assaka sai dai ka ji wato ƙauna ta tungume ka iyakacin saman ƙahonta tana ƙwallo da kai kana komai, abin wannan iyaka Allah bai ɓace ba kuma ka bar ganin Allah ba. To haka ake so. Kuma duk ni'imar da Allah ya ni'imta ka, wannan ni'imar ka ta sakan guda wato iyaka ta sa ka rashin ganin Allah. To haka ake so. To shine ya ce waɗannan su ulul azmi ne, su waɗanda Allah ke cewa wassalamu ala kaza, wassalamu ala kaza, wassalamu ala kaza, to ulul azmi ne. Waɗanda yake wata wahala ta duniya ko wuta Allah ya sanya su iyaka ba su rabo da shi. Ni'ima ya kan duk ni'imar da Allah ya sanya su ba su rabo da shi, kuma ba su gani ni'imar shi suke gani. Minar rusul da manzanni, Nuhu, Ibrahimu, Musa, sai ce Isa, Muhammadu. To waɗannan iyaka sun hau wahalar da to ta kai inda ta kai mai iyaka saman ƙahon barewa. Amma duk tare da haka iyaka ba su taɓa ganin wani Allah ba. A cikin Kashful Hijab, wato Shehu Ibrahim ya ce manzon Allah duk wahalar da ya taka bai taɓa ganin wani Allah ba cikin wato iyaka a kasa sakan guda sau 10 ciki kashi guda bai taɓa ganin wani Allah ba. To shi da sa iyaka ci lambar wanda Allah ya ambace su ulul azmi. Kadiba duk karin gan manzanni a ce biyar suka ci lamba. To haka kuma irin wannan muƙamin, wannan martaba idan aka same su ga waliyai sai a ce musu ulul hazami. Kamar Jailani, Mursi, Ibn Arabi, Shazali, Harazimi, su waɗannan su suka ci wannan lamba. To in wancan martabar ta zo ga waliyi sai a ce ulul hazami. Walakin da gare shi Allah da baiwa tai da rahama tai da jin ƙai ne sai ya tara manzannin ya kuma riskar da su ga muƙamin wato ya ka ulul azumi. Tadaraka zalika, ya riskar da wancan fi akin sura, cikin ƙarshen sura, wa ƙara sai ya ce wassalamu alal mursalin. Sai tattara su duk gaba ɗaya ce amince ta mutu al mursalin, amma kaga kyauta aka yi, kaga wato ya kafa ne.
Akwai wato iyaka mai abu na falalu, akwai wanda wato iyaka kai za ka ci abin da kanka. Jarrabawa iyaka ba a taimaka ma, ba a yi ma wato abin da kanka iyaka gumin kanka ka ci abin. To alhamdulillahi rabbil alamin. To Allah ya yi haka ne, sauran manzannin sun da dai iyaka ya aiko su an yi kwakwama da wa jama'a da komi, shi Allah liyarfa'a aidan min qadrihim, don Allah ya ɗaukaka darajar su, shine sa ya ruskar da su. Shi sa Allah ya musu falalu, sai kai su ga wancan wato iyaka muqamatu. Ko ni ne? Bacci yake.
ولد الله وإنهم.
To su sai kafarai Makka sai suka ce almala'ikatu. Kun ji lafazin almala'ikatu yana da ta'i. To duk lafazi da kuka ji ya zo da ta'i, wato iyaka mace ake nufi. Saboda haka mala'iku mata ne. Ba su lura wato iyaka misali ga su kuma su ne suke cewa su ne burga'u. To ba su san iyaka ta muwahhada ba da kuma ta'i wadda ake ƙara ta don mubalaga. Kamar Hamudu. To fastaftihim, ya kai Muhammadu, tambaye su fatawa. Istakbir, bugi cikin kufaru Makkata, kafuran Makka, tawbikan kan wato zargi lahum gare su. Kan zargi. A li rabbikal banatu. Yanzu wato ɗiya mata ya tabbata ga Ubangijinka. Bi za'amihim wato iyaka ga riyawarsu. Ba wai suna nufin iyaka Allah auri ɗiya mata ba. A Allah wai iyaka shi ke haihuwa ɗiya mata. Su ko iyaka su ke da maza. Annal mala'ikata, lalle mala'iku banatullahi, ɗiyan Allah ne. To wacce musu ɗiyan Allah ne? Mala'iku ba mata ba ne, ba maza ba ne. Walahum albanuna, sannan kuma lalle ɗiya maza, walahum, ashe ya tabbata musu suke da ɗiya maza, amma shi Allah shi ke da ɗiya mata. Fa yaktasuna bil asna, su ko sai su zan sun keɓanci da abu maɗaukaki. Shi ko Allah to iyaka sai ya keɓanta bil adana. Yanzu ka diba iyaka da kyau, ka lura, ka natsu. Ko ɗiyanka ne, wato alal misali, ba ka daidaita ɗiyanka da kanka. To balle har a ce wannan bayinka ne, su bayin naka, a ce iyaka ko menene za ka yi ka fifita su a kanka. Kaifa yakunu haza? Ya wannan iyaka zai iya zama? Kun ga abin zai zama haka? Allahu, Allah, alkhaliqu shine mai halitta, alfa'alu shine mai aikata, lima yuridu, ga irin abin da ya nufi, yadda ya nufi haka zai yi. In kana lahu waladun yakunu zakaran. In har ɗa ya zan ga Allah, to ɗan nan kawai zai zan namiji, ba dai mace ba. La yakunu bintan, ɗan bai zama wato iyaka ɗiya. Shin sa in an ce waladu, yana iya ɗaukar ɗiya mace, yana iya ɗaukar ɗa namiji, ya game su iyaka gaba ɗaya. To har in Allah wato iyaka, in kana lahu waladun, to yakunu zakaran. La yakunu bintan. Wa antum al-marbubuna, ku kuna waɗanda aka rena. Indakum al-abna'u, ku a rene ku, kuma a ce wai ɗiya maza yana gun ku, ku kuke banta da madaukaka? Wallahu yakunu indahul banat. Kuma sannan a ce Allah wai ɗiya mata suna gunai, haza ma yumkinu, wannan abu ne wanda ba zai yiwu ba. Am khalaqnal mala'ikata, ko ko dai mu su Allah mun halicci mala'iku inasan mata. Wa hum shahiduna, su ko suna halarce. Gaban su muka halarci wato mala'iku duk mata da suke cewa mala'iku mata ne, mata ne. Wa sanar da su har suke wannan hukunci? Man wane ne akbarahum ya ba su labari annal mala'ikatu inasu, lalle wato mala'iku mata ne. Hum laysa lahum wato suwaru. Ashkalun ruhaniya. Humu su mala'iku, suwarun jikunkuna laysa lahum ba shi gare su. Mala'iki bai da jiki. Suriya. To su dai ashkalun rikida ne, ruhaniya kuma sannan iyaka ta ruhi, su mala'iku rikida ce.
Lam yatalawwanu, ba su yi wato iyaka kala kala, launi launi, iyaka kamar yadda ɗan adam yake ba. Wa lam yatashakkalu, kuma sannan ba su zan sun yi rikida ba suka hito kaza, ba rikida suka hito kaza ba. Wa lam yatashakkisu, sannan ba su hito ba da jikunkuna. To kaifa yakunu fihim zukura, ya mazaizai zai zama gare su unusa kuma da mataye? Ya za a yi haka su da suke faɗin wannan magana? Ala, saurara, innahum, lalle su, min ifkihim, wato ya ka daga ƙirin ƙaryarsu da suke ya ka ginda ma Allah ƙarya, zai ƙulunna, wallahi za ka ji suna faɗi waladallah, Allah yana da ɗa. To wannan ce ma Allah iyaka haka, wannan kalma, to shine ya kafurta su. Wannan magana ta kafurci ce, kuma irin ta ce ake ce ma ƙazahi. Yadda mutane suka ɗauki a ce ya kame ko zagi, ka ce jan babban babban kaza, to ba shi zagi ba. Duk abu wanda ya zanna na ƙasu ka jingina shi ga ɗan adam, to wannan abin ka zage shi, sai a kai ka ga hukuma iyaka a hukunta ka, a hitan mai wato iyaka da daidai wato ƙasƙancin da kai mai hitar da shi iyaka ga jikin shi ko ga dukiya ta. Kalbin faƙat, wannan ƙarya ce kawai. Ƙauluhum inna Allaha lahu banatun hunnal mala'ika. Faɗar su wai inna Allaha lallai lahu banatu, Allah yana da ɗiya mata, kuma ɗiyan nan mata wanda Allah ya haifa, hunnal mala'ika, su ne mala'iku. Ƙarya ce kawai. Wa'annahum, lallai su la kazibuna, wallahi maƙaryata ne. Kadiba yadda aka kawo wato ya kame matsalar ɗalabi'a haƙiƙa wallahi. Isa da banati, shi yanzu Allah shi zai zaɓi wato ɗaya mata? Ka san abin da ya ma Allah zahi. To ga nan ya ka Allah ya ka yana ta magana ya ka ƙyori. Yanzu shi Allah zai zaɓi ɗaya mata Allah banina akan ɗiya maza, sai ya zaɓi ɗiya mata ya bar ɗiya maza. Ɗiya maza sun yi daraja ala kulli halin min halati. Ita mace wato aka ana samun su zan kumalu, amma yan kirgagi ne, kuma wasu yan wasu zamani ne. To yau namiji ko da lokaci ana samun shi kumalu, ko da lokaci, kuma kowane ƙarni. Wai malakum, Allah ce wai menene ke gare ku, mis same ku, kai fata ku ne, ya kuke wannan hukunci na ƙarshe ƙarshe kuna jingira mu mahalicci ku? Shi Allah ke faɗin haka. Kai ka taro bana, ya Allah zai zaɓi ɗiya mata alal banina akan ɗiya maza? In ma har a ce wai kan ƙaddarawa ne, wai Allah yake cewa wai har ƙaddara a ce wai shi yana da ɗiya, to ya za a yi haka? Haza alhukum fasidin, ya ce wannan hukunci ba fasidi ne. Al-ibnu, ɗa namiji, a kamar wato min albinti, shine mahi kamala daga ɗiya. Ya naƙisa ce, ga ta naƙisa tul aqali wa dini da wasu abubuwa da suke biwa. Albintu auratu, ya yadda Allah ya yi ta duk gaba ɗaya al'aura ce, ka aurati nafsiha, tankala aura na asalin al'aura. Ka san ko bayyanar da al'aura haramun ne ga kowane ɗa in ya kai haddin ruhi al'aura, balle a ce ya balaga. In ya balaga wato wajibi ne ruhi al'aura, la'ana Allahu wal manzura. To mace al'aura ce duk gaba ɗaya, shine sa mace wato ba ta zuwa sallar jam'i. Waɗanda suka ba wato mace tana zikiri jahilci ne. Yanzu ka diba, saboda an koma jahiliya, har mace ta hito tana wa'azi wai almisali hukuma tana kallo wai ta bari saboda tsananin jahilci. To in dai mutum baligi yana iya cire sutura shi ya je kasuwa haka nan, to mace ya ka ita ko ana iya barin wato ya ka ta hito waje, ko a bar muryar ta ta hito waje. Ko da muryar mace ya ka ita kanta muryar ta al'aura ce, haramun ne ta bayyanar da muryar ta. Sallah can cikin ɗakin macen ta ƙuryar ɗakin ta ya yi mata ta yi sallah tsakiyar ɗakin ta. Sallah tsakiyar ɗakin ta ya yi mata ta yi sallah iyaka ƙwar ɗakin ta. Sallah ƙwar ɗakin ta ya yi mata to ta yi sallah wajen ɗakin ta.
Sallah cikin tsakiyar gidanta ya yi mata ta zo nan iyaka ƙofar gida ta yi sallah ko ta je masallaci. Inda aka yi ma mace rangwame kawai ta hita sai aikin haji. Shi kawai aikin haji saboda wani wato iyaka sirri. Law kana yattakizu waladan, da Allah ya zan yana riƙon ɗa, lattakaza waladan zakaran, wallahi da ya riƙe ɗa kuma namiji. In har da zai riƙo, to bai riƙon. Afala tazakkaruna, shin ba ku karɓar wa'azi, wato iyaka ku hankalta, ku dawo ga barin waɗannan wato iyaka wato ifkin da kuke iyaka ma Allah? Halaka ce, kamar Allah ya ce, kamar Allah yake ci da sannu za mu haɗu. Wai Allah ya ce, shin wai kaga wato iyaka mai magana nan ta yi Allah zahi ƙwarai. Shin wai am lakum sulɗanun, koko akwai wani hujja gare ku ne, mubinun mabayyani, wato iyaka da kuka zo kuka faɗa ma Allah wannan magana? Hujjatun wadihatun, hujja mabayyaniya, anna waladan, lallai ɗa ya tabbata lillahi ga Allah. Akwai shi? Ce la, ba littafin. To Allah ce don Allah fa'tu bi kitabikum, ku zo min da littafin naku Attaurar da muka sauka muku. Duk abin da za ku jira, to za ku dogara, za ku komai, ai dai ƙarshen ta za ku dogara da littafin ko wanda aka sauka muku shine Attaura. To ku zo da littafin da muka sauka muku. Fa aruni zalika fi, ku nuna mana wato zalika wannan fihi a cikin Attaura in abin gaskiya ne. In kuntum sadiqina, in kun zan masu gaskiya ne, fi qaulikum, a cikin wato faɗar ku lallai wato Allah na da ɗa. Wa ja'alu, wai al-mushrikuna masu shirka sun sanya bainahu tsakanin Allah wa bainal jannati da tsakanin mala'iku nasaban dangane. Ka ji maganar nan ta yi zahi ba? Wai sun sa dangane da tsakanin Allah da tsakanin mala'iku, ko tsakanin Allah da mala'iku akwai jinsi. Bi qaulihim, da faɗarsu, innaha banatullahi, cewa ita mala'iku ɗiya ne na Allah. Wai sun sa iyaka dangane daga wannan. Wa laqad alimat aljannatu, aljannatu mala'iku, wa laqad alimat, haqiqan ta sani, innahu lalle su alqa'ili mai faɗin wannan magana. Zalika wannan wato iyaka to hukuncin su ga lamuhdarun, wallahi abin watsawa ne finnar a cikin wuta. Duk masu faɗin wannan haka, ai su mala'ikun sun sani. In gaskiya ne mala'ikun su gitta su ce sun yarda ga abin da aka faɗa musu, ai su yabon su akai. Tunda an ce ɗiya ne na Allah, to su yarda ga abin su ce i haka ne. Yu'azzabuna fiha, ana azabta su wato fiha a cikinta. Kai subhanallah. Tsarki ya tabbatar ma Allah, tanzihan lahu amma la yaliqu bi janibi. Har da suke iyaka faɗin wannan abu. Amma yasifun, wato iyaka gabarin abin da suke siffanta bi anna waladan lillah illa ibadallah. Kai dai kawai abin da Allah yake iyaka da shi, sai dai bayin Allah al-mukhlisin, waɗanda suka zama masu farlance aiki, masu tsantsance, masu ikilasi. Ikilasi wallahi haɗari gare. Duk in kana yin ikilasi baka tsira ba. Domin ko da kake yin ikilasi aka can ƙarƙashin ikilasin ka kana ɗan hararo aljanna. Duk wanda ke yin haka ɗan wuta ne. Duk bai bauta ma Allah ba. Ko yana ɗumuhin wato ya kawo wani wato wata jin ko na rahama. Sai ka ɗauka da aljanna wato ya ka almisali da wuta banza wohi ne ya ka almisali, ba su isa ba a ce a bauta musu. Ba wanda ake bauta ma sai Allah. Duk wanda yake yin abu don aljanna ya sani mushriki ne, kuma gaya ɓata ce, don ya sani bai da hujja tun kafin mala'iki ya zo mai bai tare da Allah. Shi yasa ka je shi ya ka to al-mukhlisina, ya zo da shi suna. Su ne al-mu'mini wato masu gazganta wato ya ka duk ga komi janibi na Allah da duk abin da Allah ya uri a gazganta da shi. Fa innahum lallai su yunazzahuna Allah tabaraka wa ta'ala, suna tsarkakewa Allah tabaraka wa ta'ala amma yasifu haula, gabarin abin da waɗannan suke siffanta shi suna cewa iyaka wato wai lahu waladu.
Domin la'annahum la yasifunahu, don su ma al-mukhlisina ba su siffanta Allah illa bil kamalati, illa bi jami'il kamalati. Sai dai wato aka bi jami'il kamalati shi kawai suke siffanta Allah. Fa innakum, lallai ku wa ma ta'buduna, da abin da kuke bauta ma min al-asnam na gunki, antum ku dai da kuke cewa Allah na da ɗa, ma bi fatinina, wato aka ba ku zan wato masu ɓatawa ba, alaihi akan Allah ku ɓatar da ala ma'budukum akan wato abin bauta ku. Illa man huwa salil jahim, sai wanda zai shiga wuta, to shi ɗaya za ku ɓatar. A lura da wannan wuri, bifatinina yana fasara guda biyu. Antum kuma ma bifatinina, ba ku zan da ɓatawa ba. Alaihi wato iyaka ku ɓata shi ga Allah. Ala ma'budakum akan abin da kuke bauta mawa don ya zo ya bauta ma wannan abin. Illa man huwa salil jahim, sai wanda ya zama mai shiga wutar jahim, shi ɗaya ne za ku iya ɓatawa. Duk wanda bai shiga wutar jahim ba ku iya ɓata shi. Antum ko wa ma bi mudillina, ba ku ba masu ɓatawa ba ne, ma'ana la taqdiruna ala an tudillu ahadan, ba ku da iko ku ɓatar da mutum guda. Illa man huwa salil jahim, sai wanda zai shiga wutar jahannam shi za ku iya ɓatawa. Illa man arada Allah, sai wanda Allah ya nufa ay yakuna min ahli jahim, ya zan daga cikin wannan wutar jahim. To inna Allah, lallai Allah ba'asan nabiyya, ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam bil hidaya, ya aiko shi da hidaya, war rushdi, ya aiko shi da to iyaka da rishidataka. To shay'un komai wa laysa ba shi lahu ga annabi min hidaya, komai ba shi ga annabi. Lallai Allah ya aiko annabi da hidaya da irshadi, amma wallahi annabi bai da ikon komai daga hidaya. A ce wai shiryatar da kai, Allah bai yarda ba, bai iyawa. Ko ya shiryatar da kai ko iyaka sa kai wato ala dariqatil hidayati, bai iyawa. Kaga ko iyaka Allah yana kore mi wannan gwarzon wato iyaka masanin Allah ne. In an ce iyaka alal misali wato sanin Allah iyaka da an kawo ga Ibrahim an kai ƙarshe. To shi ne iyaka abin nan. Hidaya kawai Allah ya aiko annabi ya faɗi hidaya, amma annabi bai iya shiryatar da kowa, bai iyawa. Walau kanatil hidayatu, da dai a ce hidaya ta zan fi yadihi a cikin hannun annabi, lama kafara ahadu, wallahi da kowa bai halaka ba, da bai kafirta ba. Da a ce hidaya hannun annabi take, wallahi duk duniya ba wanda zai kafirce. Shi annabin a ce ikon ga abin da ya gare shi sai ya samu kowa hidaya da rashidantaka, kowa ya shirya ta. To sai za a yi iyaka sai kallo. Aiki ne dai ya faɗi wato iyaka gaskiya, ya faɗi gaskiya, ya faɗi gaskiya, wanda Allah ya shirya da shi sai ya kama gaskiya. Wanda Allah bai shirya da shi ba iyaka shi kenan sai abu shiga bata shi. Wa ba'asa Iblis, tunda sa Iblis yake faɗi ma Rasul yana cewa kai fa an aiko ka ka shiryatar da mutane, da ya ce shi ma an aiko shi batar da mutane. To Iblis yana nufin yana so ya nuna ma annabi, ya nuna kowa martaba shi daban. To ga yana shehu ya gaskanta abin. Wa ba'asa Iblis, Allah ya aiko Iblis mudillan, shi Iblis shi ne batarwa. Amma shay'un komi wa laysa ba shi lahu ga Iblis min al-idlal ga batarwa. Komi ba. Wallahi da Iblis a ce iyaka wato batarwa, ikon batarwa ga hannun shi yake iyaka gaba ɗaya da ba a samu guda ba wanda zai bi Allah. To duk wanda ya kurkure ya sa tasiri ga wani halitta iyaka wannan ɗan wuta ne. Muna faɗin wannan magana ba tsoro muke ji ba ko har a kai ga Allah. Magana kenan gaskiya iyaka mai riƙon Allah riƙe Allah, wanda ko iyaka zan ja'iri lalatacce ya riƙe duk uban da zai riƙa ya gani in zai hita. Walau kana biyadihi shay'un min al-idlali, da shay'un wani abu min al-idlali na batarwa, law kana biyadihi da ya zan ga hannun shaiɗan yake. Lama amana ahadun, lalle da ɗaya da bai gaskata ba, da bai imani ba. To sai za abin ba gare shi ba. Walakin Allah, daga dai Allah Yudillu man yasha, Allah shine kawai ke batar da wanda yake so. Wa yahdi man yasha, Allah yana shiryatar da wanda yake so. To saboda haka in an haɗa aya irin wannan, alal misali, sai ka ce iyaka Allah ajirna minhu. In aka haɗu wannan iyaka yahdi man yasha, sai ka yi roƙon Allah, Allah to iyaka ij'alna minhu. Wa Iblisu, Iblis laysa lahu min al-amri shay'un, shay'un komai laysa lahu ba shi gare shi min al-amri, wato iyaka na wani al'amari, wato bil ihlaki da halakawa, wal idlali wato iyaka da batawa, ba shi da komai, dun bai iya komai, kun ba komai ba ne shi. Kan nabi, tanka annabi shi ma shay'un komai laysa lahu ba shi ga hannu ne, ba shi ga wato iko ne, min al'amri wato na wani umarni, komai ba shi ga hannun annabi na wanda za a ce yana da iko wato ya kawo ko na tasarrufi ko wani abu, ba shi da shi. Anzalallahu tabaraka wa ta'ala, Allahu Allah tabaraka yayi albarka wa ta'ala ɗaukaka, anzala fi haqqin nabi, ya sauka a cikin haƙƙin annabi, laysa laka min al'amri shay'un, shay'un komai laysa laka ba shi gare ka min al'amri wato ya ka min al'umur addiniya au wato ya ka ilalaliya, wani al'amari ya ka annabi ka sani ba shi ga hannunka wato na shirya, kar ka zo ka ce kake shiryatar da mutane. Sadda dai ka hudi, sa'an nan muke shiryatar da wanda muke so, sa'an nan muke batar da wanda muke so. Allah yake faɗa mu annabi haka saunan li imani ummatihi, kan tsarewa ga imanin al'ummatai. To ka ji wani wato hukunci wanda wato ya kashi shehun zai hito da shi, wanda yake turbuɗe a cikin lafazin ayar Qur'ani, wanda ba a yi mai ganewa sai mai fatahi. An yaqa'u fi misli ma waqa'a fihi nasara, kan kiyayewa ga al'umma tai kar su auku ga abin da nasara suka auku a kan shi. Wal yahudu, kan kiyayewa kan al'umma annabi su faɗa abin da wato ya kai yahudu suka faɗa. Fal yahud, Yahuda qalu sun ce Uzairu ibn Allah, kawai Uzairu dan Allah ne. Shin ba ganin wato martaba Uzairu ba da wato irin abin da ke hitowa gare har suka ce ya kato wannan ya wuce ya kawo duk inda kuke zaton shi, dan Allah ke iya haka. Kuma suka yarda da haka, sun bace kuma su bace ba? Wan nasara qalu sun ce Almasihu ibn Allah, sun ce kai Masihu dan Allah ne, wallahi ya yi ƙarhin a ce ba dan Allah ba ne. To sun bace ko ba su bace ba? To amma Allah ya kawo ya ce ba al'umma iyaka annabi ya ce ku sani wallahi komai annabi bai iya yi. Da na komai ne da kuka sani ko shaidan abu daga hannunmu yake musu Allah. Wa rasulu sallallahu alaihi wasallama ajallu minhuma, annabi shine mahi girma daga Isa, ko ba shine ba?
Shine.
Annabi shine mahi girma daga Musa. To sannan qadiran, kuma annabi shine wato ko qadaran ta wajen daraja. Wa abharu ayatin, kuma annabi shine mahi rinjaye duk ayoyin da aka saukan musu, ko ba haka ba ne? In har abin da za a gani a hirgice, a tsorace, a ce kai kai annabi ya wuce ya kama tsiki ma annabin Allah ne, balle ma a ce ya kawo ko a ce dan Allah ne. To abin da ya zo da shi ya hi rinjaya ga abin da Musa zo da shi ko abin da me Isa zo da shi. Amma walakin Allah, Allah ya sarruhu yana bayyanawa ala ru'usul ashhad, akan kawunan shaidanu yana tara su yana cewa laysa laka min al-amri shay'un, ar-rasul shay'un komi laysa ba shi laka gare ka min al-amri, daga cikin min al-amri, min umur ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya wal irshadiyya wal ilaliyya, komi ba shi ga hannunka. Mu wannan abu yake ga hannun mu iyaka Allah bai gushi bai yana faɗi akan haka akan ru'usul aya. Shin abin nan haka ne ko ba haka ba? Alhaza dun wannan ne asama Allahu hazihi al-umma. To dun wannan ne sai Allah ya tsare wannan al'umma. Amma in baccin haka nan irin abin da annabi ya ga dama duk abin da yake yayi ya sai mu ce kai amma annabi ya kaka shine Allah, ku sani ne ba ku yi ba. Amma ma da uluhiyya, amma ba su huɗu uluhiyya balle Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba su ce annabi kai annabi ya kawo wuce a ce mai dan Allah, annabi wannan kai ai shine ma Allah. Al'umma ta sun haɗa haka. Ya'lamuna annahu ala jalalati qadarihi, suna sani akan girman daraja annabi sai su ce sayyidul bashari.
Allah.
Amma haka suke ce ma annabi.
Sayyidu walad Adam, haka suke ce mu annabi Adam, annabi Muhammadu, ko ba haka ba? Wa sayyidul khalqi, sai ce shugaban halitta ajma'in. Walakinahu abdul lillahi, sai ce daga dai shi wato abdul lillahi. Sun wuce haka.
صدق الله العظيم.